Akramakallah. Akramakallah. An fito lafiya? Ya ruwa? Masha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da yammacin 4 ga watan 4 miladiya 2024 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaj Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama ya gafarta masa. A nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu a munasabar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, inda muke haɗuwa a cikinsa domin sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Kafin mu je kai tsaye zuwa ga inda za mu tashi a tafsir, akwai tambaya guda ɗaya da wani bawan Allah ya rubuta ya aiko da ita. Tambayar tana ɗauke da kwanan watan 23 ga watan Ramadan. Ya ce, "Assalamu alaikum, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara maka lafiya, amin, ya ƙara mana baki ɗaya, ya raya ma iyalinka, amin, da iyalanku baki ɗaya. Don Allah malam, muna tambaya ne kan don Allah meye gaskiyar magana kan yimma annabi, ai, kan yimma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sihiri wanda ya yi mafarki kan wasu mala'iku guda biyu da suke muhawara kan rashin lafiyarsa. Allah ya baka ikon shan ruwa lafiya, ya ba mu ikon shan ruwa lafiya baki ɗayan mu, ya gafarta ma mahaifanka, Amin, amin, tare da mahaifanku baki ɗaya. Ya shirya ma zuriyarka tare da naku zuri'an, Allah ya shirya mana su baki ɗaya. Tambayar kenan, ina jin kun fahimci abin da tambayar take nufi. Yana tambaya ne akan gaskiyar bayani akan wannan hadisi da ya zo cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. Hadisi ne ingantacce, ba wani ƙura a kan shi. Hadisi ne al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin, al-Imam Muslim shi ma ya ruwaito hadisin. Ga hadisin yadda yake kamar haka. Hadisi ne an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, tace sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min Bani Zuraiqin. Wani mutum ba Yahude daga kabilar Banu Zuraiqin yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. Yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Sunan wannan ba Yahudan shine Labid ibn al-A'sam. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'ala. Kuma sihirin yayi tasiri har ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan suranta mishi kamar yayi wani abu, yazo ya ce nayi kaza, bayan kuma bai yi ba. An gane jama'a? Hatta idza kana zata yawmin aw zata lailatin wa huwa indi. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce wata rana ko a wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daki na, lakinnahu da'a wada'a, sai dai Annabi bai kula ta ba, ya maida hankali wurin addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah kan Allah ya yaye mishi wannan damuwa da yake ciki. Sun maƙala ya Aishata, ya Aishatu, sai ce Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu min fihi, ko kina da masaniyar Allah ya mun fatawa akan abin da na nema na fatawa a wurin shi? Yace atani rajulani faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijli. Wasu mutum guda biyu sun zo min, ina kwance ina bacci, sai ɗaya daga cikin su ya zauna a wurin kaina, ɗayan kuma ya zauna a wurin ƙafafuwa na guda biyu. Faqala ahaduhuma li sahibi, sai ɗaya ya ce da ɗayan, ma waja'ur rajuli, me ke damunsa, ciwon me yake yi? Faƙala matbub, sai ɗayan ya ce matbubun ai mashur, ce sihiri aka yi masa. Ƙala man sahara, ya ce waye ya masa sihiri, man tsabbahu, waye ya masa tsubbu? Ƙala, sai ɗayan ya ce Labidu ibn al-A'sam, ai Labidu ibn al-A'sam ne. Ƙala fi ayyi shay'in, ya ce da me da me aka hada aka yi sihirin? Ƙala fi mishtin wa mushata, ya ce da kum ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tace kansa, da kuma gashin da yakan kum ɗin yakan tsinko ya biyo kum ɗin, wannan gashin da yake biyo kum shine wannan bayahudan ya samu da shi yayi amfani wurin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri. Wa juffi nakhli, ay wa juffi tal'i nakhlin zakar, yace sannan kuma aka hada da kwanso na alamun fure na bishiyar dabino wanda yake namiji, yakan fito da alamun fure har yayi kwanso kamar zai yi ɗa, amma shi namijin baya yin ɗan.
Macen ita ke haihuwa ta yi ɗan. Shi wannan ƙwansan da yake fitarwa yana ƙunshe ne da sinadari wanda idan iska ta zo ta ɗauka, sai ta je ta yi barbarar wannan sinadarin a wurin ƙwanson na mace, sai ta ɗauki ciki ta haihu, sai a samu ‘ya'ya. Haka yana faruwa a mangwaro, yana faruwa a gwanda, yana faruwa a gwaiba da sauran bishiyoyi na itatuwa. An gane? Akwai namiji, akwai mace, dukansu suna yin ƙwanso alamun kaman za su yi ɗa, to amma shi namijin baya yin ɗan. To irin wannan ƙwanson na namijin shine Labidu ibn al-Asam ya je ya nemo, ya haɗa da kum ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taje kansa da kuma gashin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duka ya harhaɗa. To da ya harhaɗa shine yayi masa wannan sihirin. Qala, sai ya ce wa aina huwa? To yanzu ina sihirin yake? Qala fi bi'ri Zarwan. Yace ai sihirin da aka yi an je an jefa shi ne a wata rijiya da ake kiranta rijiyar Zarwan. Wata rijiya ce a gidan gona a anguwan Banu Zuraik, waɗannan Yahudawan a cikin garin Madina. Rijiyar tana can. Yace ai yana rijiyar Zarwan. Fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi unasin min ashabi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwashi wasu daga cikin sahabbansa, ya ce ku zo mu je ku raka ni. Suka je suka shiga gidan gonan, suka ga rijiyar, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga cikin rijiyar. Faja'a faqala ya Aishatu, da ya je ya shiga, da ya dawo gida ya ce Aisha, ka annama ahanu qa'ati hinna. Yace ruwan rijiyar saboda lalacewa da gurɓacewa kamar inda ruwa ke ɓuɓɓugowa ne a ƙasan wurin da alhinna yake. Alhinna shine lalle. In aka yi lalle aka zubar ruwa ya ɓuɓɓugo ta wurin, yaya ruwan zai kasance? Jajazir, haka ruwan rijiyan yake. An gane? Auka anna ru'usa nakhliha ru'usa shayatin. Sannan a cikin rijiyar akwai bishiyar dabino da suka fito a cikin rijiyar suka tsira. Ya ce kan bishiyar kamar saboda muni da lalacewa kamar kan shedanu, haka rijiyar take. Qultu ya Rasulullah, afala istakhrajta? Ummul mu'minin Aisha Allah ya kara mata yarda tace ya ma'aikin Allah, me yasa baka fito da sihirin da aka yi maka ba, domin ka nuna wa mutane kowa ya ga hujja karara cewa ga abin da aka yi kuma ga wanda yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qad afani Allahu fakarihtu an usawwira ala an-nasi fihi sharra. Yace ni tunda dai Allah ya warkar da ni, da kaman zan ɗauko sihirin in fito da shi a gani, sai na ji tsoron kuma kada fito da shi ya zama na buɗe wata ƙofar fitina ta sharri ga mutane, a riƙa yin amfani da ire-iren waɗannan abubuwan ana yi ma wasu sihiri, dan ya zama sihiri ya bunƙasa, ya yaɗu, ya fantsama a cikin jama'a a dalilin wannan abin da aka ji an yi mun. Shi yasa na ja baki na nan shiru. Wani lokaci saboda kallon maslaha kakan kalli abu an yi maka na ba daidai ba, za ka iya yin magana, amma in ka duba maslaha kawai sai kai shiru ka ƙyale. Ta yiwu shirun shi ya fi alkhairi, wanda in kai magana kuma to abin da maganan zai jawo ya fi muni sama da abin da aka yi na ɓarnar. Ƙila mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. To wannan dai mai wannan tambayar ya ji wannan shine hadisin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha akan maganan sihiri da aka yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wasu malamai suna ƙoƙarin ƙaryata wannan hadisin, Saboda suna ganin ya za a yi a ce sihiri ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kama shi zai iya yin tasiri a abin da Allah ya bashi na isma, tsaro da kariya. Sannan kuma idan har aka ce an yi wa Annabi sihiri, to sihirin zai iya yin barna da tasiri a ɓangaren abin da ya shafi isar da saƙon Allah da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yi. Sai dai abin da malamai suke ba da amsa a kai sun ce a'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi shi yana da janibi guda biyu. Yana da janibin insaniya, janibi na mutuntaka. A ƙarƙashin wannan janibin yana jin yunwa kamar yadda kowa yake ji, yana jin kishirwa kamar yadda kowa yake ji, yana da buƙatuwa a rayuwarsa, yakan yi rashin lafiya, yakan ji ya gaji, yakan yi bacci, yakan yi murna, yakan ji damuwa da baƙin ciki. Duka waɗannan a matsayin shi na ɗan adam suna faruwa da shi. To irin wannan sihirin ya same shi ne a janibin shi na mutuntaka, ɗan adamtakarsa. Saboda haka sannan ɗaya ɓarayin da Annabi yake da shi wanda ba kowa ke da shi ba, shine ɓarayi na abin da ya shafi annabta da manzanci. A wannan ɓangaren ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawarin bashi kariya da isma, babu abin da zai taɓa shi a wannan ɓangaren Allah ya bari ya kai gare shi. Amma a ɓangaren mutuntaka har jifa an jefi Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Uhudu, an fasa mishi kai, an karya mishi haƙori. Wannan baya cikin isma ɗin ne? Annabi yanzu Allah ya daina kare shi ne da aka yi mishi wannan a yaƙin Uhudu? Saboda haka isma ana maganan ma'asumi, ana magana ne akan abin da ya shafi janibin isar da saƙon Allah. An gane jama'a? Mun fahimta kuwa? Ko kuma cutar da za ta haukatar da shi gaba ɗaya, ko cutar da za ta halakar da shi, Allah ba zai bari wannan ya same shi ba. Domin cuta ta haukatar da shi, ko shakka babu maganan annabta ta tashi. Idan aka yi mishi cuta da ta zama sanadin halaka shi ko kashe shi, ko shakka babu annabtarsa ta ƙare. A irin wannan janibin ne Allah Maɗaukakin sarki ba zai bari wani abu ya same shi irin wannan ba. Amma irin abin da ke samu ni da kai da sauran mutane a matsayinmu na ɗan adam, Allah yana iya jarabta shi da shi don me? Saboda ya nuna shi ne Allah. An gane? Sannan kuma a tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne. An gane? Ko a wannan kissar ai Allah ya nuna wa duniya manzon Allah manzon Allah ne. Mala'iku aka turo yana barci, suka zo suka tattauna a gaban shi, suka gaya mai matsalar da ke damun shi, suka faɗi inda matsalar take, ya kuma je ya gani, Allah kuma ya warkar da shi. Waye Allah zai mishi haka in ba shi ba? Duk wani wanda aka yi masihiri wanda ba wannan ba, sai dai ya je a yi ruƙa ko a nemi magani na karya sihiri ko da makamantan wannan. Amma wani ya zo maka a bacci ya ce sihirin yana nan, an yi shi a wuri kaza, an sa a wuri kaza, kai in ka tashi ma ka yarda da baccin da kai. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. A gurguje, wannan hadisi ne ingantacce, ba wani ƙura ko gubar a kansa. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito hadisin. Hadisin idan muka kalle shi da kyau yana da darussa da za mu iya ɗauka a cikinsa. Darasi na farko, ya zama wajibi mu yarda akwai sihiri ana yi, kuma wallahi yana yin aiki. Abu na biyu, darasi na biyu, mu yadda wannan kissar ta sihiri da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaskiya ce don ta inganta. Hadisi ne a Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, kuma wannan bai kwajiri komai ko ya kwantali wani abu na manzanci ko annabtar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. An gane? Darasi na uku da za mu ɗauka shine riƙe addu'a da magiya da naciya A wurin roƙon Allah Maɗaukakin sarki yana zama sanadi na biyan buƙata, samun biyan buƙata da kuma yayewar damuwa a rayuwa. An gane? Domin annabi a wannan daren yaƙin bacci ne, kuma bai bi ta kan matarsa ba. Ya koma ya dinga roƙon Allah, Allah ya nuna mishi menene wai hakikanin abin da ke faruwa. Sai kuma Allah ya nuna masa, kuma daga nan Allah ya warkar da shi. Saboda hakan kana da damuwar da kake da ita, to Allah ya sa abin ya sami annabi ga hanyar da ya bi, Allah ya bashi mafita. Kai ma sai ka bi irin wannan hanyar, ka riƙe addu'a. Mun gane jama'a? Sannan daga cikin darussan da za mu samu a ƙarƙashin wannan hadisin shine duk wani alama na ɓarna da saɓon Allah kamata yayi a kawar da shi, kar ma a bar shi wani ya ji ko ya gani, domin hakan yana iya yin tasiri ga masu miya muguwar cuta a zuciyarsu, ta yadda idan ya yi irin wannan tasirin sai kuma a zo a samu matsala gagaruma. Ku kuna son ku kashe fitinar, kun yaɗa ta ne ba ku sani ba. Don haka ko a yanzu irin abin da ake yi, waya kama masu laifi, an gane? Kaga 'yan sanda sun je suna interview da su, sun kafa musu kyamara, ana ɗaukan su suna bayani dalla-dalla na yadda suka yi ɓarnar, irin abubuwan da suke yi na ta'addanci da yadda suke yi. Wannan ba daidai ba ne, ko ɗaya ba daidai ba ne. Domin wani bai san yadda ake buɗe ƙofa ba, ko yadda ake cire irin wannan bogulan ba sai ta wannan hanyar. Wani bai san yadda ake ɓarna ba sai ta hanyar fina-finai da ake kallo. Mun gane jama'a? Wannan hadisin annabi yana da ikon yadda zai ciro sihirin ya zo ya tattata ya nuna ai Allah wadai da wancan da ya wannan barnar, amma annabi ya ga cewa ya bar shi ya fi maslaha, kar ma a fito da shi wani ya ji ya gani, don kila wannan zai iya yin tasiri a kan shi. An gane? Sannan har wa yau wannan yana nuna cewa idan aka ga wata barna ana so a kawar da ita, amma wurin kawar da ita za a haifar da wata barnar da ta fi ta muni, to a bar wannan barnar shi ya fi sama da a kawar da ita barnar da ta fi ta muni ta maye gurbinta. Ta maye gurbinta. An gane jama'a? An gane kuwa? An gane? Wai an fahimta wannan? Eh? Ga wata barna ana yi, ana so a kawar da ita, amma idan aka kawar da ita abin da zai faru shine barnar da ta fi ta muni ita za ta zauna a gurbinta. Yara ne ba sa zuwa makaranta suna ƙwallo. Wannan barna ce ko ba barna ba ce? Amma idan aka kawar da ita, aka killace filin ƙwallon, aka hana su ƙwallon, to za su koma kango su kama shaye-shaye. A killace kangon ko a ƙyale su su ƙwallon su? Kila wannan misalin zai fito mana da bayanan a fili yadda yake. An gane? Sannan darasi na ƙarshe da za mu ɗauka a wannan hadisin har wa yau, tabbas akwai shaiɗanu a duniya, akwai shaiɗanu. Shaiɗanun nan cikin mutane, kuma ana samun shaiɗanu a cikin aljannu. Domin annabi da ya shiga wannan rijiyar ya ce kan bishiyar dabinon da ke cikin rijiyar kaman kan shaidanu. Kaga akwai shaidan kenan. Kuma wannan yana nuna mana shaidan mummuna ne. Duk yadda zaka suranta muni, to shaidan ya fi haka. Da annabi ya ce kawunan su kaman kawunan shaidanu, ya faɗa ne don ya nuna mana muni da ƙazantar yadda ya ga kan dabinon da ke cikin rijiyar. An gane? Allah ya tsare mu. Wannan hadisin da ƙarin bayanin duka, shi mai tambaya idan yana buƙatar ƙarin haske, to ya nemi littafin Sahihul Bukhari da littafin Sahihul Muslim da Umdatul Qari Sharhu Sahihul Bukhari da Irshadus Sari Shi ma sharhu Sahih al-Bukhari ɗin dai, da Kashful Mushkil min hadisi Abil Faraji Abdurrahman, ay min hadisi Sahihaini na Jamaluddin Abdurrahman ibn al-Jawzi Abul Faraj rahimahullah. Ya nemi Mirqatul Mafatih, sharhu Mishkatil Masabih. Waɗannan littattafai guda shida, kowanne daga cikinsu ya kawo wannan hadisin, wasu daga ciki ma sun yi sharhi da bayani mai gamsarwa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yanzu wannan tambayar, in Allah yarda, ta ci mana lokaci, amma kuma tana da muhimmanci a santa. Ko Allah ya sa mu dace. To muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi aya ta nawa ne, alaram? Yau za mu tashi daga kan aya ta 69. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun so ƙwarai da gaske, law yudillunakum, ina ma su samu dama su batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, amma duk ƙoƙari da himma da suke yi na su ga sun batar da ku, ba wanda suke batarwa sai kawunansu, wa ma yash'urun, amma su ba su san haka ba. Allah Maɗaukakin sarki a nan wannan ayar har yanzu dai siyakin zancen yana nan akan Banu Isra'il, ahlul kitab, wanda idan aka ce ahlul kitab ana maganar Yahudu ne da Nasara. Galibi an fi karkata zuwa ga Yahudu a maganar Ahlul kitabi, amma a nan ana maganar Nasara saboda asalin kissar ta samo asali ne daga kissar Nasara Najran da suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tattauna da shi, har ya kira su ai mubahala akan abin da suke musu da jayayya da shi akai, suka ce za su yi, a ƙarshe suka gudu suka ƙi. An gane jama'a? To da Allah ya ce waddat, ai ahabbat, domin shi alwuddu, in an ce alwuddu shine khalisul mahabba, tsarkakakke, tsabtataccen, tatacciyar soyayya, ita ake ce ma alwuddu. Akwai alwuddu, akwai almawaddatu, duk ita ce. Har mai hikima yake cewa khudhil afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiqi fi thawrati hina aghdabu fa inni wajadtu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubbu yadhhabu. Yace khudhil afwa minni, karki matsa min da tambaya, yana ga wa matarsa, dan abin da na kawo, gwargwadon abin da Allah ya hore na kawo, na ce gashi, ki karɓi wannan, ki haƙuri da shi. Tastadimi mawaddati, in kika yi haka sai ki dawwamar da ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata. Wala tantiqi fi saurati hina aghdabu, karki magana a lokacin da nake fushi, na fusata, nake hargowa da hayaniya, karki ce komai, ki shiru kawai ki ji ni, karki mayar da martani. Fa inni wajadtu al-hubba fil qalbi wal adha, ni na fahimci cewa soyayya idan suka haɗu da cutarwa a cikin zuciyar mutum ɗaya, lam yalbathil hubbu yadhhabu, shi ita soyayyar ita ke haƙura ta janye ta tafi ta bar wannan cutarwar. To lallai ki kiyaye, karki cutar da ni. Mahallu shahid shine da ya ce khudhil afwa minni, sai ce tastadimi mawaddati, domin almawaddatu da alwuddu duk ɗaya ne.
A can kuma sai ce wala tantiqi fi saurati hina aghdabu fa inni wajadtu al-hubba. Kaga al-hubbu da al-waddu ko al-mawaddatu duk abu ɗaya ne kenan. Sai dai al-mawaddatu ta fi ƙarfi da gaskiya da kuma tabbata a soyayya sama da mujarradin al-hubbu. An gane jama'a? To Allah ya san da al-hubbu ya ce wadda ta'ifatun. Wannan yana nuna irin son da suke yi na su ga sun batar da mu, abin ya girmama. An gane? Da gaske suke yi duk abin da suke yi na sai su ga sai sun batar da mu, mu lalace a duniya sannan kuma mu halaka a lahira. To su ake wannan ta'ifatun min ahlil kitab. In an ce ta'ifa ana nufin jama'a, wasu mutane daga cikin Ahlul kitabi suna nan sun jajirce, sun riƙe wuta sai sun ga sun batar da dukkan wani musulmi. Me suke so ne? An law yudillunakum. Wannan law din malamai suka ce ana sa ta ne a matsayin an masdariya, domin idan law ta zo shartiyya bayan zuwan alwaddu ko alhubbu, to abin da take ɗauka na ma'ana shine an kenan wadda ta'ifatun min ahlil kitabi an yudilluku. Abinda suke so wasu daga cikin Ahlul kitabi, wata jama'a daga Ahlul kitabi. In an ce Ahlul kitabi asali ana maganar yahudu ne, amma nasara ma Ahlul kitabi ne, kuma a nan wurin dukansu ake magana, ba iya yahudu kadai ba, ba kuma iya nasara kadai ba. Amma waɗanda ma maganar tafi ƙarfi a kansu a nan su ne yahudu kafin nasara, domin su suka fi matsa lamba da jajircewa wurin su ga sun batar da kowa, har kiristocin ma Yahudawa ba su bar su ba. Kuma da yake ba yahude mugu ne, ba wai cewa yake yi ka bar addininka ka dawo nashi ba, a'a, kai baka isa kai addini shi ba, ka yi kaɗan, amma addinin naka karka yi. Abin da yake nufi kenan. Kaga gara-gara kirista idan yana son ya raba ka da musulunci, ina zai kai ka? Kiristanci zai kai ka. Amma ba yahude fa, tab, ai ko coci ma daban-daban ake yi, kuna na baƙaƙe 'yan Afirka daban ne. Duk wani ba yahude da ya ce wai shi ba yahude ne baƙin fata, na rantse maka da Allah idan ya je Isra'ila akwai wurin da na Yahudu ne ko bai isa shiga ba, sai farin fata, sai ainihin ba Yahude ɗan asali. Dan addininsu addini ne na ƙabilanci, kamar yadda muka ji a karatun jiya ko? Haka ne? Suka ce Annabi Ibrahim ɗan cikinsu ne, shi ma yana da addinin ƙabilanci, bayan ba haka ba. To almuhim dai su Yahudu da Nasara su ne suka riƙe wuta, suna so ƙwarai da gaske, kuma suna yin dukkan mai yiwuwa law yudillunakum, su batar da ku. Ai waddu an yudillukum. To me ya batarwa? Me ake cewa batarwa? Al-idlal bi ma'ana al-itahatu anil haqq. A nosar da kai daji, ga hanyar gaskiya nan a sa ka kai nan ka bi daji, wannan shine al-idlal. An gane jama'a? Kenan abin da ayar take nufi, waddu an yukhrijukum min al-haqqi ila ad-dalal. Suna son su fitar da ku daga tafarki da addinin gaskiya zuwa ga hanya tafarki na bata. Abinda suke so kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya maimaita irin wannan ma a wasu wuraren, ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi law yudillunakum. Sai dai ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Ashe Ahlul kitabi din ina nan wurin Ba a faɗi yawansu ko da yawa ko ƙanƙani ba, wadda ta'ifatun ta'ifatun aka ce. Amma a wannan ayar ta Baƙara ta fito mana da abin, ta ƙara matso mana da shi yadda wannan ta'ifar take. Wadda kasirun min ahlil kitabi. An gane? Ashe da yawansu, mafiya yawan Ahlul kitabi burinsu kenan. Law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasad kufaran. Suna so su ga sun dawo da ku bayan kun yi imani ku zama kafirai. Me yasa suke son haka? Hasadan min indi anfusihim. Hasada ce kawai a zuciyarsu, ya za a yi annabin da zai zo a ƙarshen zamani bayan a cikinsu aka yi ta yin annabawa tun daga Annabi Ibrahim har zuwa Annabi Isa, duk a cikinsu ake yi a Banu Isra'ila, a tsatsan Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, sai annabin ƙarshe wanda ya fi kowa girman daraja da matsayi sai a yi shi a cikin tsatsan Larabawa, kuma wanda Larabawa ɗin nan a wurin waɗannan Turawan ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne su. Balarabe ya fi girmama ka kai ɗan Afirka da mutunta ka akan ai, Bature ya fi girmama ka kai ɗan Afirka, ya fi mutunta ka akan Balarabe wallahi. Ya fi kallon ka a mutum wanda za a yi mutum da shi sama da Balarabe. Sannan a ce wai a cikin Larabawan ne Allah ya aiko annabin manzan na ƙarshen zamani? Kan ji abin da ya dagula musu lissafi, ya dugunzama musu tunani da hankalinsu, ya motsa wannan ƙariha hasadiyya da ke cikin zukatansu. Ya motsa wannan cuta ta hasada a cikin zukatansu. An gane jama'a? Yanzu dai wannan ayar ta Suratul Baqara aya ta 109 ta yi mana bayanin wadda ta'ifatun ta'ifatun ɗin nan ashe mafiya yawan Ahlul kitabi ne. Sannan ta yi mana bayanin dalilin da yasa suke son su batar da mu, ba komai ba ne, hasada ce. An gane jama'a? Sai Allah madaukakin sarki a wannan ayar da muke cike cewa ma yudhilluna illa anfusahum. Duk ƙoƙari da yunkurin da za su yi na su batar da ku, wallahi ba sa batar da kowa sai kawunansu. Ƙarshen ƙoƙarin nasu cutuwan a kansu zai ƙare. Mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan da Allah ya ce wa ma yudhilluna illa anfusahum, ma'anar ita ce wa ma yuhlikuna illa anfusahum, domin duk wanda ya bace ai halakakke ne. An gane? To ba sa halaka kowa sai kawunansu, domin idan suka yi buri da fatan cewa ku ku bace, to ko shakka babu wannan buri da fata da yunkuri da aiki da suke yi zai gadar musu da manya-manyan zunubai daga wurin Allah. To su ma sai suka zama su ma ɓatattun ne, tunda suna aikata abin da yake fusata Allah. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da wa ma yudhilluna illa anfusahum, idan suka shagaltu da aiki tukuru don su ga sun batar da ku, to wannan ɗin zai kwashe tunaninsu da hankalinsu da lokacinsu, barin tunanin abin da zai zama su kuma amfani da shari'a a gare su. An gane? Shi yasa kullum ka tsaya kawai kai tunanin matsalar ka kai. Nan ne sai ka samu hanya da maganin warware matsalar ka da gyara ta. Amma wallahi in ka shagaltu da matsalolin mutane, shikenan sai kai ta tunanin matsalar mutane, kai kuma matsalolinka jingim ga sunan ba ɗaya da ka gyara. An gane? To wa ma yudhilluna illa anfusahum, in suka shagaltu da yin aiki tukuru dan su ga sun batar da ku musulmi, Wannan zai shagaltar da su, ya ɗauke hankalinsu daga yin abin da zai zama shiriya su da amfani a gare su duniya da lahira. Kuma hakan yake faruwa ko ba haka bane ba? Haka ne ko ba haka bane? Wallahi haka. Duk lokacin da aka ce maka mutum ya shagaltu da aibanta wani, to shi nashi alherin da yake nema ma zai manta da shi, har alherin ya zo lokacin ya kucce bai samu ba. An gani? Amma idan mutum ya shagaltu da neman maslahar kansa shi, to wannan kuma sai ya taimake shi, ya ba shi daman ya aikin da zai sa ya samu maslahar, sannan kuma ya tsare shi daga tunanin matsala ko aibanta wasu. Shikenan an zauna lafiya, shi ya kubuta. Amma daga lokacin da ka damu da matsalar wani, shikenan kai maslahar ka kuma sai ta kucce maka. Kenan da Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, akwai ra'ayi biyu. Ra'ayi na farko, su ba sa batar da kowa sai kawunansu, ta hanyar halaka kawunansu ɗin da jawo wa kansu manya-manyan zunubai da za su gadar musu da uquba mai zafi a wurin Allah, ta yadda suke ƙoƙarin kange tafarkin Allah suna hana musulmi su bita. An gane? Ra'ayi na biyu, ba sa batar da kowa sai kawunansu, don sun shagaltu da yin aiki da yin yunƙuri tukuru na ku su batar da ku, shikenan abin da zai zama shiriya gare su ma sai suka kubce, suka rasa samunsu. Wa ma yash'urun, alhali su ba su sani ba. To me ba su sani ba? Ai ma yash'uruna annahum adaa'ul waqta fi muhawalati idlalikum. Ba sa gane cewa sun ɓata lokacinsu wurin aiki da yunƙuri na su ga sun ɓatar da ku. Su ba su san ma lokacin ya wuce haka ba. Ku kuma kuna can Allah ya ba ku tsaro da kariya. Su ƙulla 100 ta can, Allah ya warware ta can, su koma ta can su ƙulla 300. Idan sun yi shekara 10 ne suna ƙulla 100, a cikin minti 1 ko minti 2 Allah ya warware su. Idan za su ƙulla 300 sai sun yi shekara nawa? 30, kaji 40 a ƙulli 400, kuma ba ƙulli ɗaya da ya ci. Sun ɓata lokacinsu ko ba su ɓata ba? Sun ɓata. Wa ma yudhilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Su ba su san ma ɓata lokacinsu suke yi ba. Kullum suna yin aiki, kullum da shedan da mataimakansa aiki suke yi tukuru na gini, gina birninsu na lalacewa da taɓarɓarewa. Sai Allah ya ƙyale su sai sun gina ginin ya kai linta, an kafa linta, an zuba linta, sai ya kai headquarters, sai Allah ya rusa shi ta ƙasa. Sai su dawo su sake fara ginin daga farko. Haka suke yi kullum. Har Ibn al-Qayyim yake suranta irin wannan, yace wa ma ru'iya ash-shaytanu aghyadha fil wara wa ahqara minhu indaha wa huwa al-amr, wa dhaka li amrin qad ra'ahu faghadahu fa aqbala yahthu at-turaba ghayzan wa yaltimu, bana ma bana hatta idha dhanna annahu tamakkana min bunyanihi fa huwa muhkamu, atallahu bunyanan lahu min asasihi fakharra alayhi saqitan yatahaddamu, wa kam qadru ma ya'lu al-bina'u wa yantahi idha kana yabnihi wa dhul arshi yahdimu. Kullum za su ta ginawa yadda za su batar da mu din, amma Allah madaukakin sarki ba zai cika musu burinsu ba, ba zai biya musu bukatarsu ba. Sai sun gama ginin ya kai headquarters sai Allah ya rusa. Allah ka ƙara tsare mu daga sharrin dukkan mai sharri da makircin dukkan mai makirci. A ƙarƙashin wannan aya mai albarka akwai fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar, Allah ya ji kanshi da rahama. Fa'ida ta farko, bayanu adawati ahlil kitabi lil muslimin. Allah ya yi mana bayanin irin ƙiyayya da adawar da Ahlul kitabi suke wa musulmi. Haka ne? Haisu yawadduna lahumul idlal, ta yadda suke burin su ga sun batar da su. Wa ta'ifatu min alqawm, Wal ghalibu anna mashraba baqiyatil qaumi mashrabuha. Masu wannan aqidar a cikin Ahlul kitabi na su ga sun batar da musulmi, su suka fi yawa, kuma waɗanda ma ba su da wannan tunanin akan wannan hanyar suke. Da haka ba wanda za ka fitar daga cikinsu, kawai kai dai ka zauna da su a ankare ala basiratin. Amma wallahi duk yadda kake ganin mutum yana da insafi a cikinsu, idan wata damar ta samu sai wannan asalin nashi da Allah ya bayyana shi a kai ya bayyana, sai ya maka cutar da baka taba tsammani ba. Allah shi kyauta. Fa'ida ta biyu, at-tahdhiru min ahli al-kitab. Allah madaukakin sarki da ya gaya mana wannan, ya gaya mana ne a matsayin gargaɗi da jan kunni mai hankali da Ahlul kitabi din. Wa annahum yuhawiluna saddal muslimina an dinihim kal mushrikin. Allah yana gaya mana ne cewa su ma Ahlul kitabi suna fada yunkuri da ƙoƙarin da suke yi na su raba musulmi da addininsu kamar yadda mushrikai suke yi. An gane? Don haka mu ɗauki ƙwararan matakai na tsare kanmu da kare kanmu daga sharrin su waɗannan Ahlul kitabi ɗin. Duk abin da za su wanke su sa a leda su kawo maka, to kafin ka yi amfani da shi ka duba, ka ba masana kuma su duba. Ai an gane abin da nake nufi ko? Yanzu na ce abin da za a wanke a sa a leda, wani yana ne yana tunanin t-shirt ko riga ko wando. Malam, duk abin da za su kawo maka su ce wai tallafi ne gashi. To me yasa za su tallafa maka? Ba su da irin masu damuwar irin naka ne a ƙasashensu? Da kai da su wanne suka fi ƙauna? Eh, to me yasa ba za su ba su a can ba? An gane? Sai su tarkato a ce wai polio, polio. Ashe wannan poliyon tsiya ce kawai a ciki. Cutar ake zugagawa mutum. Idan immunity ɗin shi, mana'a jasadiyya ɗin shi tana da ƙarfi, sai ta faɗa da abin, sai ta zamta saba da shi, ko ta haɗu da shi a can ba zai mata komai ba a wani wurin. Idan kuma mutum dama mana'arsa za'ifa ce, shi ke nan yanzu an nakasa shi. Da yawa yara an yi musu irin wannan alluran polio ɗin ta zama sanadin samun polio a kansu. Ko ba haka ba ne jama'a? Haka ne? To haka suke yi. Za a zo wai wani menene wancan ƙungiyar? Eh? Eh? Ban ji ba. Eh? Agile. Agile. Wai za a zo a gyara mana makarantu ko harkan ilimi, kuma waɗanda za a tallafa ma 'ya'ya mata kawai, kuma 'ya'ya mata ɗin daga shekara kaza zuwa shekara kaza, maza a ɗauke su a ba su horo na musamman, sannan in ta kama za a riƙa ba su tallafi. Kun san horo da tallafin da za a ba su? Akwai musu yadda za su rayu ba sa buƙatar iyayensu. To yanzu ma kenan suna ƙarƙashin control ɗin iyayensu, ya aka ƙare? Bare a ce sun zauna da ƙafansu. Na rantse muku da Allah, in mace ta ƙwace, abin da ba ka tsammani za ta iya yi. Ya ishe ka ishara abin da ya faru wata ɗaya ko da wasu 'yan kwanaki nan kaɗan baya a Kano, wata yarinya guda ɗaya ba ta taka kara ta karya ba a ilimin boko, zero ce, ko firamare ba ta gama ba. A ɓangaren ilimin addini fanko ce, zero, ba abin da ta sani, amma ta rikita Kano gaba ɗaya. A kanta har shugaban Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya aji aikinsa.
An ɗauke ta an kai ta asibiti a gwada ƙwaƙwalwanta, uwarta ta zo tana kuka za a kashe mata ya, don ita ke ɗaukar nauyinta. Komai na gidan ita ce, kuma ba ta sai da fari bare da bare baki. To abin da ajal za ta zo mana da shi kenan. Idan alkhairi ne a ba mu mu gudanar da kanmu, ko haka ne? Idan taimako ne, ba wanda baya son taimako, muna buƙata, amma a ba mu kuma ba wani tsari da za a ba mu. In kuma an kawo tsarin za mu ɗauka mu duba wanda ya daidai da addini da al'adunmu mu karɓa, wanda ya saba mu soke. In kun yarda da wannan shikenan, mu ma mun yarda a yarjejeniya a haka. Amma tabbas Allah ya mana gargaɗi ne mu kula da Ahlul kitabi. Jan kunne ake mana, an gane? Duk abin da suke yi suna yi ne don yunkuri da ƙoƙarin su ga sun raba mu da addinin nan namu na musulunci. Kuma ba mu da abin da ya kai shi, shine rufin asirinmu, shine gatanmu. Wannan ayar tana isar mana da wani sako, ƙa'ida fiqhiyya, annal mu'tadi yujaza bi mithli udwanihi wa yubtala bi mithli mabtala ghayrahu bihi. Duk wanda ya ta'addanci, to in aka tashi mishi sakamako, ana bashi sakamako ne da irin ta'addancin da yayi. Idan ya cutar da wani, aka zo ramuko, to irin cutarwar da ya ma wancan din gwargwadon irin haka za a yi masa. An gani? A ina za mu fahimci wannan? Daga wannan ayar aka samu wannan ka'idar, aljaza'u min jinsil amal. Ina za mu samu wannan? Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum. Su aikin da suke yi shine su batar da mu. Shi kuma Allah sai ya mai da batar a kansu, tunda ita suke so ta same mu, sai Allah ya bar su cikin batar. An gane wannan jama'a? Sannan har wa yau a cikin wannan ayar akwai darasi da fa'ida, ta'ziyatul muslimina bima yuriduhu bihim ha'ula'i min al-idlal. A jajantawa musulmi, a sanar da su, a gaya musu irin abin da waɗancan mutanen suke nufinsu da shi na ɓatarwa. An gane? Nan wurin jajantawa ne. Malam Usaimin ya ce faka annallaha qala, kamar Allah a nan yana cewa ne la takhafu minhum fa innal idlala innama ya'udu alaihim. Kar ku ji tsoron su, yunkurin batarwar da suke yi akan su zai koma. An gane? Kamar mai jin haushin sama ne, mai jin haushin ina? Sama. Sai kaki ya ce sai ya tofa masa ba. Me zai faru? Eh? Zai bata fuskarsa. To abin da suke yi kenan. Allah ya ce mu kwantar da hankalinmu, mu dai mu riko da addinin mu, shi kuma mu bi shi. Duk yunkurin da suke yi ba zai tasiri ba, kuma wallahi ba za su ci nasara ba, sai dai in mu ne muka saki tafarkin Allah. Allah ya sa mu tsaya akan tafarkin Allah yadda ya kamata. Fa'ida ta biyar, annal insana qad yu'ma anil batili ma'a mumarasatihi lahu. Mutum ana iya makantar da shi barin batan da yake kai da barnar da yake kai, duk da cewa akan ta yake. Abin da yake yi kenan bata ne, barna ce, amma a makantar da zuciyarsa bai san bata, ya kasa gane cewa bata ne shi a kansa, ya kasa gane cewa barna ce da ta'addanci yake yi wa kansa. Domin Allah ya ce wa ma yudhilluna illa anfusahum, sai ce me? Amma su ba su ma san haka ba, kansu suke batarwa amma ba su sani ba. Inda sun sani sa ci gaba? Eh? Za su ci gaba? Ba za su ci gaba ba. Fa'ida ta shida, ihatatu ilmi llahi bima fi qulubil khalq. Wannan ayar ta nuna mana zurfin ilimin Allah, kasancewar Allah ya san duk abin da ke cikin zukatan bayi. Duk niyyar mutum da ta sa shi yayi wani aiki cikin ayyuka, Allah ya santa. A ina za mu gane wannan? A ayar Inda Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum. Soyayya a ina take? A zuci take. Amma Allah ya gano wannan ba ma ordinary soyayya bace, alwuddu ne, khalisul hubbi kenan. Mataki na sama a fagen soyayya shine alwuddu ko almawaddatu. Allah ya ce haka suke. Kenan Allah ya san abin da ke ransu. An gane kuwa? An fahimci wannan fa'idar ta inda aka samo ta? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai kuma ta ƙarshe, annana naruddu ala kulli shakhsin yadda'i aw yatawahhamu anna al-kuffara yuriduna al-khayra bil muslimina bi hadhihi al-aya. Akwai waɗanda suke ruɗuwa da kafiran nan, suke ruɗuwa da Ahlul kitabi, yahudu ko nasara. Malam Usaimin ya ce mun samu makamin da za mu mayar da martani da shi zuwa ga irin waɗannan mutanen da suke riya cewa wai Ahlul kitabi suna ba sa nufinmu da komai mu musulmi sai alheri. An gane? Wai alheri suke nufinmu da shi. Li'annana naqulu la, Malam Usaimin ya ce ce masa zami innaka la ta'lamu ma fi qulubihim. Kai zahirin ka gani baka san me ke cikin zukatansu ba. Me suka ɓoye a ransu ka sani? Kai kawai sun zo sun kawo maka abu sun ce tallafi. Sun ganka sun yi batsar da haƙora da sunan dariya. Sun baka wani abu a matsayin taimako. To wai dariya soyayya ce? Na ga wani mai motan haya ya rubuta a bayan motarsa, dariya ba so ba. Sai da ko na karanta na ƙara maimaita na ce wallahi haka ne. Wanda ya fi kowa ƙinka sai ya riƙa kallon ka yana maka yaƙi, kai kuma ka ɗauka masoyinka ne. Duk wannan ɗin za su iya yi, amma me ke cikin zuci sanin shi sai wa? Sai masani Allah. To shi ne masanin ne ya ce mana su ga abin da suke nufinmu da shi. An gane jama'a? Don haka mai hankali da masu irin wannan da'awar ya cewa waɗannan mutanen ba fahimce su ba ne. Maslaha, alkhairi, gyara suke nema, suke kawowa, ba sa nufin musulunci. Kun gani? Ga wata nan ma ita ta gina masallaci kuma kirista ce. To, sai me? Dan kirista ta gina masallaci shi yake nuna maka tana son musulunci? Ko abin da ya faru a masarautar Zazzau na rushewan babban masallacin Juma'a na ƙasar Zazzau na ƙofar fadar mai martaba. Bayan masallacin ya rufta, kun san zuwa suka fara aikowa a yi musu lissafin abin da wurin zai ci a sake gina shi, sannan kuma a yi bincike a samar da rahoto na dalilin rushewar nasa. Kun san suwaye? Arnan Wusasa suka aika wa mai martaba fa a yi bincike a rubuta a basu, kuma a faɗi a zauna a ga nawa za a kashe, a rubuta komai a tsara a basu. Uwa su za su yi da shi. Yanzu wani savage ɗin yana nan yana jin wannan sai ce Allahu akbar, ni na san mutanen nan masoyanmu ne. Waye ga buhun? Wallahi duka ba wata alamar soyayya a wannan. Makirci ne kawai na yadda za a ɗauke ka saka aljihu. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya shiryar da mu. Wannan ita ce fa'ida ta ƙarshe da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma a kanta za mu kwana in Allah yarda. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Rufe tafsiri sai jibi 27 ba insha Allah, ko akramaka Allah. Asabar kenan. To amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Alaramma. Ko ka ji ruwan nan? Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Hussein.